Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake karanto muku littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janaf. Yana shirin tashi Hajiya Maimu ta ce, "Ya muka ji da wannan abin da ya faru? Allah ya bayyana ta, Allah ya kyauta na gaba. An ce ita ma matar naka na da ciki ta bar gida. Ya za a yi? Sai haƙuri, Allah ya bayyana ta." Zan sai lokacin ya ɗago kansa, karaf kuwa suka haɗa ido da Dina, wacce take jin kamar ta je ta rungumo shi. Cikin tattausan murya ya ce, "Amin amin, na gode." Sai lokacin Dina ta taɓa jin Zan ya yi magana mai tsaho tun bayan barin Zaina gida, tunda ba ma ganinsa take ba. Cikin kallon tsana da wani baƙin ciki ganin yadda cikin Dina ya yi girma. Wani tururi na fita daga ransa. Cikin sauri ya tashi kamar zai faɗi, jin yadda zuciyarsa ta fara zafi, ya ce ma Hajiya Maimu sai da safe, ya fice. Ta bi shi da kallon tausayi. Kana ta juyo tana ce Madina, "Allah sarki, yaro ƙarami ya haɗu da jarrabawar rayuwa. Na lura ɓatan matarsa ta taɓa shi sosai." Dina ta tura baki tana faɗi, "Insha Allahu ta tafi kenan har abada." Hajiya Mama ta make mata bakinta tana faɗin, "Kul wawiya kawai. Kina ma wannan halin na siraɗin rayuwa har wata zaki mafatan ta tafi har abada. Dina, ki kama kanki wallahi. Kada na ƙara jin wannan maganar daga bakinki, kina ji na ko?" Cikin ɓata rai da tura baki Dina ta ce, "Naji." Daga haka ta tsuke bakinta, amma har cikin ranta ba ta fatan Zaina ta dawo rayuwar Zain. Tana addu'ar inda ta je kada ta taɓa dawowa har abada. Tana jin Hajiya Maimuna na ta yaban dangin su Zaina. Kala bata ce mata ba domin ranta duk a ɓace yake saboda tunawa da yadda Zaina ta tafi da duka ruhin abin ƙaunar ta Zain. Shi kuwa Zan da ƙyar kai kansa ɗaki, jiri na ɗibansa, ya hau gado ya kwanta yana sauke numfashi. Dole gobe ya je ya ga likita. Daga shi sai Haddir ne suka san ya samu hawan jini. Bayan tafiyar Zaina, shi ya hana Haddir ya gaya ma iyayensu bayan Dr. Imran ya gaya musu, saboda baya so hankalinsu Abba ya tashi. Da taimakon magungunan hawan jini yake tsaye da kafarsa har yau, amma ya sani wata rana sai ya gaza tunda baya kiyaye dokar likitoci na rage shiga damuwa da tunani mai tsaho, wanda shi kuma kullum ciki yake kwana, cikinsa yake wuni. Daren ranar da ƙyar ya iya yin barci, ciwon kai mai tsanani ya rufe shi, amma haka ya dage ya shirya tun safe ya shiga asibiti. Ofis ɗin Dr. Imran ya fara zuwa, shi ya gwada BP ɗinsa ya kuma gaya mai jininsa ya yi mugun hawa sosai. Sai ya rage tunani. Ganin halin ke ciki ne ya mai allura ya kwanta cikin ofis ɗin ya samu bacci. Shine Dr. Imran ɗin ya kira Haddir, daman ya shigo cikin asibitin, sai ya zo ya duba Zan ɗin, shi ya zauna tare da shi har ya farka. Ciwon kan ya sauka har ya ji dama dama. Ba yadda Haddir bai yi da shi ya zo ya maida shi gida ba ya ƙara hutawa, ya ƙi, ya ce yana komawa Umma da Nene za su zargi wani abu. Shi kuma a halin yanzu baya son damuwarsu, dole ya ƙyale shi, amma bai bar shi ya duba kowa ba. Ya ja shi ofis ɗinsa ya ce ya kwanta ya huta, shi kuma yana gefe yana duba marasa lafiya. Har suka tashi aiki Haddir ya rako shi gida, kowa motarsa ya shiga, har ciki ya shiga. Nan falo suka ga Hajiya Maimuna ta fito suna hira da Nene da Umma. Umma na gefe ba ta saka musu baki, sai dai ta yi murmushin yaƙi, da yake ita wayayyiya ce ba ta zaman ɗaki. Tare da Haddir da Zan suka gaishe ta, ta amsa tana yi musu sannu da zuwa. Daga nan suka shige ciki. Daman shi Haddir ɗin ya ji labarin zuwansu a bakin Hajiya Mama tun jiya, baya son yana tada mazan maganar ne, shi yasa ma bai masa maganar ba. Sai da suka yi dinner tare da Haddir ya wuce gidan Alhaji Tsohuwa. Shegari kuma Haddir Abuja ya tafi, sai ya ce Zain ya zauna a gida ya huta. To kawai ya ce mai, amma yana tafiya ko Abuja bai kai ba ya shirya ya tafi asibiti saboda baya son zaman gidan. Da zarar ya zauna shi kadai sai tunane-tunane su yi mai ca, amma in yana asibiti yana duba marasa lafiya hakan na ɗebe mai kewa. Ya zuwa wannan lokacin tuni Zakiya ta gama saki da yardar makanta, ta samu miji daidai da ra'ayinta wanda kuma take so. Ta riga ta gama shaƙuwa da Jafar, ta sakar mai komai nata, sirrinta kuma kalilan ne bai sani ba, sai dai bata yarda ya san ita yar bariki bace. Ta yi ƙoƙarin duk ta yakice abokan shashancin nata tunda tana so ta yi aure. Hatta motarta tana wajen Jafar, shi yake kai ta wajen aiki kuma ya zo ya ɗauke ta.
Ko ina za su tare suke zuwa. Waɗanda suka san Jafar a baya in suka gan shi yanzu ba za su gane shi ba, ya zama wani gaye mai tashe. Tunda Zakiya ta sakar mai kuɗi yana yadda ya ga dama, hatta bankin kansa ta buɗe mai ta saka mai kuɗi saboda lalurarsa, ba sai ya gaya mata ba. Tana so ta tsarkake kanta da aurensa, kuma ba ta so Jafar ɗin ya fahimci wani abu, shi yasa bata taɓa nuna mai tana sha'awarsa ba. Amma yadda take mutuwar sonsa da ƙaunarsa, kamar ta yi mai fyaɗe haka take ji. Bata fito mai da niyyarta na son aurensa ba sai da ta gama mai da shi ɗan gata, ta sakar mai komai, ta fifita shi, haka ta dinka mai da martarta na son aurensa. Da farko ya nuna mata shi fa bai da komai, ai ta fi ƙarfinsa. Amma sai ta nuna mai kada ya damu, tana son shi a haka. Sai ya ce mata shi bai da kowa a garin Bauchi sai ogansa. Ta ce kar ya damu, za ta yi magana da shi ranar da ya ce ya amince za su yi aure. Rungume shi Zakiya ta yi saboda farin ciki. Washe gari kuma bayan ta je gareji wajen ogansa ta gaya mai komai, ya ce shi bai da matsala tunda Jafar ɗin ya yarda. Suka rabu kan za ta kai shi Kano wajen babanta, in ta dawo za ta zo su yi magana kan kuɗin sadaki da sauran shirye-shiryen aure, tunda kamar shi zai zama waliyin Jafar ɗin. Ranar saboda farin ciki tana dawowa aiki ta ɗauki Jafar suka tafi wajen sai da motoci, ta ce ya zaɓi duk wanda yake so. Shine ya zaɓi wata 4Matic fara mai kyau. Nan take Zakiya ta biya kuɗin, kawai facaka take da kuɗi ba tare da ta damu ba. Ba su samu tafiya Kano ba sai weekend saboda aikinta. Duk iskancin Zakiya tana daraja aikinta. A motar Jafar ɗin suka yi tafiya. Suna hanyar zuwa Kano ne Dina ta kira ta tana mata korafin ta daina neman ta yanzu, har Hajiya Maimu ta yi sati a garin Bauchi bata zo sun gaisa ba. Sai take bata haƙuri tana gaya mata yadda komai ya faru. Nan take ta sanar da ita gasa a hanya za su Kano, za ta kai ma babanta Jafar a matsayin mijin da za ta aura. Take gaya ma Dina kila ma ta riga ta aure a yadda Zakiya ke magana. Tana dariya kamar wacce aka yi magafara. Dina jikinta yayi sanyi, ta fara tunanin anya wannan rayuwar da Zakiya ta tsinci kanta mai bullewa ne. Haka kurum take jin kamar ta yi gaggawa sakar ma yaron komai duk da bata taba ganin sa ba. Ko ma menene tana yi mata fatan ta samu dacewa kan abin da take da burin so. A can garin Kano kuwa tsuru kawai Malam Nuhu mahaifin Zakiya yayi yana bin Jafar da kallon mamaki da al'ajabi sun caka shi na ganin sa wai a matsayin mijin da Zakiya za ta aura. Duk da bai san shekarun yaron ba, amma ido ba mudu ba ya san kima, ya tabbata Zakiya ba za ta girme mai ba. Kuma a yadda yake gani wannan yaron ya yi ma Zakiya yaro a matsayin wanda za ta aura. Sai dai ba shi da ta cewa ganin yana fama kan Zakiya ta yi aure, sai yau Allah ya amsa mai wannan addu'a ta kawo mai mijin da za ta aura. Daman lokacin da suka zo yana tsakar gida kan tabarma ne yana shan iska. Nan suka yada zango, ya daɗe yana jan tasbaha. Bayan ya gama jin Zakiya ta gama koro bayananta, bai yi magana ba, jinjina kai kawai yayi. Kafin ya kalli Zakiya yana faɗin, "Naji duka bayanin ki Zakiya, tashi ki shiga ciki ɗaki, zan yi magana da shi." Bata yi gaddama ba ta miƙe ta shige ɗakin amaryan Malam Nuhu. Daman ita ta ɗarbe ta da suka iso. Sai da ta shige ne kana Malam Nuhu ya kalle shi sosai yana ƙara nazarinsa da kyau. Haka kurum a cikin zuciyarsa yake jin bai yarda da yaron ba. Gyara zama yayi yana faɗin, "Jafar, ya sunan mahaifinka a can Yola ɗin?" Jafar kansa na ƙasa ya ce, "Sunan shi Malam Ismail Bafijo." Malam Nuhu ya ce, "Sunansa kenan da shi yake amfani kenan?" Jafar ya gyaɗa kansa alamun eh. Shiru Malam Nuhu yayi yana ƙara nazarinsa kafin ya ce, "Wace unguwa kuke zaune?" Jafar ya ce, "Muna Locust, lokacin iyayena na da rai, daga baya kuma da na koma hannun kakana mun bar nan da zama." Malam Nuhu ya ce, "Ita ma kakar taka ta rasu kenan?" Jafar ya ce, "Eh, Allah ya yi mata rasuwa shekaru 5 da suka wuce." Malam Nuhu ya ce, "Allah ya ji kanta da rahama." Jafar ya ce, "Amin amin ya Allah, na gode." Malam Nuhu ya ƙara gyara zama yana faɗin, "Sauran 'yan uwanka fa? Ina nufin ko da an je can bincikawa za a iya samun wani." Jafar ya ce, "Gaskiya a'a, saboda dangin mahaifiyata ba 'yan nan bane, 'yan gudun hijira ne daga Nijar. Mahaifina ya aure ta, duka ta rasa danginta. Mahaifina ma ba shi da wasu dangi tunda na taso bayan iyayena, kakata wacce ta haifi mahaifina kaɗai na sani." Malam Nuhu ya daɗe yana kallon sa kafin ya kaɗa kai yana faɗin, "Ba komai, za mu bincika, ka san shi aure sai da bincike, ba a yin shi kai tsaye." Jafar ya ce, "Haka ne." Shiru ya biyo baya, shi Jafar yana zaune kansa na ƙasa, Malam Nuhu kuma na ta jan casbaha yana ƙara nazarin yaron da Zakiya ta kawo mai a matsayin wanda za ta aura. Basu wani jima ba, sallar azahar kaɗai suka yi a nan Kano, ko abinci ma basu ci ba, lemo kaɗai suka sha suka yi haramar tafiya. Har Zakiya ta shiga mota Malam Nuhu ya aika a kira mai ita. Bayan ta zo ta zauna gaban shi ya kalle ta yana faɗin, "Anya Zakiya, kina ganin auren yaron da zaki yi daidai ne?" Zakiya ta muskuta tana faɗin, "Eh baba, ina son shi kuma shi ma yana so na." Malam Nuhu ya ce, "Duk ba wannan ba, yadda kika gaya min yaron nan fa bai da wata sana'a, da me zai riƙe ki? Kuma ni a gani na ba yaro ya dace da ke ba Zakiya. A shekarunki gwara ki samu mai hankali wanda Rayuwar ku za ta daidaita. Zakiya ta ce, "Baba yana da sana'a fa, bakanike ne, kuma ni ina aiki, na tabbata zan iya riƙe mu. Auren nan fa kake so na yi baba, gashi kuma zan yi, me kuma abin damuwa baba?" Malam Nuhu ya ce, Shikenan Zakiya, Allah ya sa albarka." Zakiya ta ce, "Ko kai fa baba." "Amin ya Allah, haka daman nake so ka faɗa kawai." Malam Nuhu ya yi shiru kawai, ganin idanuwan Zakiya ya rufe, bata ji bata gani. Tana shirin tashi ya dakatar da ita da faɗin, "Kin san cewa aure ba zai halasta ba sai kin tsarkaka?" Ya faɗa yana kallon ta cikin sunkuyar da kai. Zakiya ta ce, "Na sani baba, ina cikin istibra'in ɗin nema." Malam Nuhu ya girgiza kai cikin takaici yana faɗin, "Kin san ya zaki tsarkaka kanki kuwa? Da son samu ne da kin dawo kin samu tsarki, sai a ɗaura muku auren kamar yadda kika buƙata." Zakiya ta ce, "Na sani baba, ba jini uku ba ne ka tsarkake kanka ga duk wani datti ko? Maganar kuma in na dawo nan akwai damuwa, gwara na zauna can. Na yi maka alƙawarin na yi niyyar aure, zan tsarkake kaina insha Allahu." Malam Nuhu ya kiɗa kai yana faɗin, "Shikenan, Allah ya rufa mana asiri." Sallama ta yi mai, ya bi ta da addu'a, ta bashi kuɗi ya ƙi karɓa, sai da ta rantse mai cewa cikin kuɗin albashinta ne kana ya karɓa, ya bi ta da addu'ar Allah ya shirya, tunda shi ba zai yi mata baki ba, kada ta ƙara lalacewa, yanzu ma ya ta kaya. Amma maganar gaskiya wannan yaron bai kwanta mai a rai ba, yana ganin kamar Zakiya za ta tafka wani kuskure ne, amma zai yi bincike, akwai wani abokinsa a can Yola, ya ji wani abu game da yaron. A can garin Zaria kuwa, Zaina na zaune a ƙasan kafet ɗin ɗakin, ta miƙe ƙafafunta da saka kumbura. Zulaihat na gefenta tana mammatsa mata ƙafafun, suna hira sama-sama. Farida kuma yau tana gida bata fita ba, tana kan kujera tana latsa wayarta. Zaina za ta muskuta sai ta ji bayanta ya ƙage, ta fara cije baki tana faɗin, "Wash." Da sauri Farida ta yi wurgi da wayar hannunta ta ƙaraso gare ta, haka ma Zulaihat duk ta ruɗe, kusan tare suke tambayar ta lafiya, wani abu ne ke damunta, me take ji? Abin sai ya bama Zaina dariya ma, sai ta dara lokaci ɗaya idanuwanta sun cika da ƙwalla, ta ce cikin wani abu da ke fitowa daga ƙasar ranta, "Allah sarki Umma, Allah sarki Feslop, Gwaggo Halima da sauran 'yan uwana, na tabbata addu'ar su ce ta faɗo da ni hannayen masu kula da ni da sona. Allah na gode maka." Ta faɗa tana sharar ƙwalla. Daga Faridan har Zulaiha ɗin kusa da ita suka zauna, suka saka ta a tsakiya, kowace ta dafa kafaɗar ta ɗaya cikin soyayya da ƙauna da muradi mai girma. Farida ce ta fara magana tana faɗin, "Kar ki damu Sadiya, ina kallon ki ne kamar ƙanwata Zara, ina miki kallon kamar ke ɗin wata ahalina ne. Na yi alƙawarin kula da ke da abin da ke cikin ki, za ki haihu lafiya da izinin lillahi." Ta faɗa ita ma yanayin ta ya sauya. Zulaihat kuwa ce ta yi, "Ni kuma ina jin ki tamkar wata haske gare ni, wacce ta fitar da ni daga duhu zuwa haske. Tabbas haɗuwa ta da ke wani ci gaba ne Sadiya. Anti Farida kuma ba ni da ta cewa da ita, sai dai ina mata addu'ar Allah ya biya ta da aljannar Firdausi." Zaina da ke sharar ƙwalla ta ce, "Na gode muku sosai, Allah ya saka muku da alkhairi, yadda kuke kula da ni Allah ya biya ku." Suka amsa mata da amin suna mata murmushi. Farida tashi ta yi ta shige cikin ɗaki tana ƙoƙarin ɓoye kukanta wanda tuni Zaina ta riga ta gane. Tana fatan Allah ya sa tunanin gida ya dawo wa Farida, ta ji tana son komawa gida ta bar wannan rayuwar. Farida kuwa kuka ta yi sosai, kewar 'ya'yanta ya kama ta, tana kallon Hassana da Usaina a cikin idanuwanta, tana kuma tuna Al'amin Arif, tana tunanin yanzu wani hali suke ciki bata sani ba. Shekaru 5 ba wasa ba, ta sani sun ƙara girma, sai dai tana fatan Allah ya sa Zubaida ba ta azabtar da 'ya'yanta. Allah ya ba ma ya Musbahu sauke nauyin da ke kansa na kula da 'ya'yansa. Ba kukan komai take ba sai kukan kewan uwa da abin da ta haifa, wanda a baya-baya ta so mata, sai yanzu take jin wani iri kewa kamar ta rufe ido ta buɗe ta ganta a gabansu ta rungume su ko za ta ji daɗi. Sai da ta ji motsi kamar za a shigo kana ta yi saurin share hawayenta. Zulaihat ne tana tambayar ta me za su dafa ne, tunda lokacin safiya ne wajen 11:30 na safe. Cikin shaƙewar murya ta ce, "Ki dafa kuskus mai kifi, na ga Sadiya tana so." Zulaihat ta ce, "Sosai ma." Daga haka ta fice ta bar Farida na ci gaba da kokawa da numfashinta. Zulaihat bata damu ba domin in dai Farida ne lokaci bayan lokaci tana shiga wannan halin, sai dai suna ƙyale ta ta yi tunanin makomar rayuwarta da kanta. Domin ita ma tana fatan Allah ya sa Farida ta daina wannan rayuwar, bata dace da ita ba sam. Bayan wata ɗaya zuwa lokacin tuni cikin jikin Dina ya shiga watan haihuwa, ita kawai ake jira. Ɓangaren zaman Hajiya Maimu a gidan Abba zama take cikin wayewa da kuma sanin rayuwa. Duk rashin son mu'amala da ita da Umma ke yi da ita, ta fahimci ga inda Umma ta karkata, sai bata biye mata ba, ta nuna ita babba ce mai ilimi da hikima. Ba ta yadda ta yi zaman ɗaki, da ta gama taimaka Madina za ta fito falo su fara hira da Nene. Umma kuwa har ɗakinta take binta su gaisa, ko kicin ne suna aiki Hajiya Maimuna ba ta zama, za ta shiga su yi tare, tun Nene na hana ta har ta gaji ta barta.
Domin Hajiya Memu ta ce ba za ta iya zama haka, ta fi son ta riƙa motsa jikinta. Tun Umma na basar da ita har ta zo ta saki, tun da tsakani ga Allah Hajiya Maimuna ba ta da wata matsala, mace ce mai kirki, mai ibada da dattako, har ta da Abba ya shaida haka. Wani lokacin in ya dawo gida da wuri haka za su zauna su yi ta hira, tana bashi wani labarin da ke faruwa a can Sudan, suna kuma tattauna wasu lamuran da ke faruwa a nan gida Najeriya. Hatta da Zainab ta saki ita ma saboda Hajiya Maimu ta iya zama da mutane sosai. Ko Haddir da Zain sun shaida wannan, duk kuma rashin sakin fuskar Zain baya iya ma Hajiya Maimu, saboda ko bai nuna ya ganta ba ita ba za ta damu ba, in ya shigo za ta mai sannu da zuwa da kuma tambayar sa ya aikinsa. Gidan Alhaji Tsoho kuwa in su Nena za su ba a barinta a baya, tana bin su su je su gaishe su, su haɗu da Hajiya Mama su yi ta hira. Kowa ya shaida lalacewar Dina tasowar ta hannun mishina ne, amma sun tabbatar da tana hannun Hajiya Maimu da haka bata faru ba. Ita kanta Dinar ta yi ta jin haushi, wai Hajiya Maimu tana wani shige masu Umma, ba ta damuwa da ita domin ta sani yarinta ke damun Dina, har yanzu bata san me duniya take ciki ba, shi yasa take ƙyale ta in tana wani magana. Zakiya ta zo sau biyu, zuwanta na farko ta zo gida Hajiya Maimuna ne domin tunda ta zo bata zo gaishe ta ba. Daga wajen aiki ma ta shigo a daidaita ta zo, motar ta na wajen Jafar ya shiga cikin gari da ita, shi yasa ta shiga a daidaita. A zuwan ne ta gaya mata sun je Kano ma sun dawo, insha Allahu za su yi aure sun. Dina ta yi mata fatan alheri, suka rabu akan cewa za ta kawo mata Jafar ɗin su gaisa. Shine ta cika alkawari, ranar Lahadi ta kawo mata Jafar bayan sun je yawon shakatawarsu sun dawo. Wata irin soyayya suke nuna ma juna kamar su lashe juna, ba kamar Zakiya da take ji kamar tana cikin wani sabuwar duniya ne saboda farin ciki, ba ta ji ba ta gani, komai nata Jafar ne. Har ta 'yan wajen aikinta sun shaida Jafar a matsayin wanda za ta aura. Sai zunɗanta ake ana faɗin za ta yi kuskure domin wannan yaron ba sa'an aurenta ba ne, amma ba wanda ya tare ta ganin idanuwanta sun rufe, ba ta ji kuma ba ta gani. Komai nata ta sakar mai, sirrinta kuma ba wanda bai sani ba. Abu ɗaya ne ta ɓoye mai, zamanta 'yar bariki, nuna mai take ita ta Allah ce, hatta da duka ATMs ɗinta suna hannun shi. Duka dukiyar da Zakiya ta gama wahalar tarawa za ta ƙarar da su ga Jafar. Ta maida shi wani babban yaro kamar wani hamshakin mai kuɗi, haka daman take so ya koma. Lokacin da Zakiya ta kawo Jafar wajen Dina, a harabar gidan ta bar su cikin mota. Bayan ta shiga gidan sun gaisa da Sinene, ta ƙarasa ɗakin Dina. Hajiya Maimu a falo ta barta tare da Sinene. Dina ta ga fuskar Zakiya ba wani annuri, take tambayar ta me ya faru, duk da ita ma tana fama da kanta. Nan Zakiya ta zauna cikin damuwa tana gaya ma Dina babanta Malam Nuhu ya kira ta ya ce ta haƙura da auren Jafar, maƙaryaci ne. Sunan da ya faɗa ya sa an mai bincike a anguwar da ya ce sun zauna, an tabbatar mai da ba mai irin wannan sunan, ba ma su san shi ba. Ya shaida mata yana jiye mata wata rana ta yi kukan da idanuwanta. Zakiya tana gaya Madina sharri kawai Malam Nuhu ya haɗa saboda kada ta auri Jafar, amma Jafar ba shi da wata matsala kuma ba za ta rabu da shi ba. In ba zai ɗaura musu aure ba za ta samu mai shige musu gaba su yi aure, amma ita ba za ta iya rabuwa da Jafar ba. Ta gaya Madina za ta siya musu sabon gida, za su je su gina saboda rayuwarsu bayan aure, ko da izinin babanta ko babu. Ta ji ta gani, ba wanda ya isa ya hana ta, insha Allahu nan da wata 3 ta zama matar Jafar. Mamaki ya kama Dina, tana ganin tana haukan son Zan. Zakiya tana ganin wautanta, ashe ita in ta tashi nata sai ta fita, domin ba za ta iya ja da mahaifinta ba kan wani namiji. Dina mamakin Zakiya ya cika ta, tana tuna sanda take faɗin Allah ya raba ta da son namiji kamar ya kashe ta, ita kaza ita kaza. Sai gashi kan namiji tana neman bijire ma maganar mahaifinta wanda daman tuni ita ta zama sallamammiya. Dina dai bata iya magana ba, a ranta ta ce sai ta ga Jafar ɗin nan da Zakiya za ta maida shi rayuwarta. Bata ƙara jin Zakiya ta yi kuskure ba sai da take gaya mata yadda ta mallaka mai komai nata, kuma tana gaya mata ita za ta bashi sadaki ya bada komai, kayan aure ita za ta yi ma kanta, kamar dai ita ce mijin. Dina dai mamaki ya kama ta, ta ma kasa magana, sai kallon Zakiya take tana jinjina kai. Zakiya ta ɗaɗɗago Dina kanta je su gaisa da Jafar, ba domin ita kanta Dinar na buƙatar ganin Jafar ɗin ba, a halin da take ciki na nauyin jiki da na ciki babu abin da zai saka ta ta fita, amma tana son ganin wanda ya rikita mata Zakiya haka. Suna fitowa falo suka ci karo da Hajiya Maimuna da Nene.
Wanda karan har da Umma dukkansu baki suka saki suna kallon Dina da ke wani tafiya a tale kamar 'yar kaciya da uban ciki a gaba, ita a dole mai tsohon ciki. Abin sai da ya ba Umma dariya, ta murmusa a cikin ranta tana tunanin Dina bata san me ake kira haihuwa ba, amma za ta sani kwanan nan, za ta gane ba ta da wayo ne. Kafin Hajiya Maimu ta yi magana, Nena ta riga ta da faɗin, ke kuma ina zaki da wannan kayan cikin a gaba? Ko tausaya ma kanki ba kya yi? Hajiya Maimuna ta ce, "Ke ma kya faɗa dai. Sai ina haka?" Dina ta yi saurin cewa, zan raka Zakiya ne na kuma gaisa da mijin da za ta aura. Hajiya Maimuna ta washe baki tana faɗin, au to to to, masha Allah, aure Zakiya za ta yi, Allah ya sanya alheri, ba laifi ku je ku gaisa, motsa jikin ma wani abu ne ai da zai taimaka miki. Zakiya ta sunkuyar da kai alamun ta ji kunya. Nena da Umma suka bi ta da wani kallo tare da kallon Dina wacce take taku cikin bakar doguwar rigar da ke jikinta. Suna fita harabar gidan, Jafar na cikin mota. Sai da Zakiya ta yi ma gilas ɗin knocking, kana ya sauke gilas ɗin ta leƙa ta mai magana, kana ya buɗe murfin motar ya fito. Tun daga sama har ƙasa Dina ke ƙare ma Jafar kallo har ya ƙaraso gabanta shi da Zakiya, tana masa kallon ƙurilla. Yana ƙarasowa gabanta sai ta basar. Cikin murna Zakiya ke mai bayanin ga ƙawarta Dina da take bashi labari. Abin ya bata mamaki da ta Zakiya na sharara mai ƙaryar ta yi aure, ga cikinta nan ma ta kusa haihuwa. Cikin fara'a yake gaishe da Dina, ta amsa cikin fara'a tare kuma da yi musu fatan alheri. Suna tsaye a harabar gidan sai ga motar Zan ya shigo. Tun daga nesa ya gansu, sai dai Jafar ɗin bai gane ko waye ba. Su ma ganinsa sai suka sha jinin jikinsu har yayi fakin ɗin motarsa. Ya daɗe kafin ya buɗe murfin mota ya fito, yana saɓe da coat da suit ɗin da ke jikinsa. Ta gabansu ya bi ya wuce kamar ma Allah bai yi ruwansu a wajen ba. Dukkansu da kallo suka bi shi har ya shige, sai Dina da Zakiya suka kalli juna suka basar kawai. Basu daɗe ba suka yi Madina sallama suka tafi. Ita kuma tana takun ɗaya ɗaya ta koma cikin gida tana tunanin ya zama dole ta ankarar da Zakiya kuskuren da take shirin aikatawa. Ta ga yau tana sauri, amma za su yi magana ta waya. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Zaina Zain, mallakar Jamila Umar Janab.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya, sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi